Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam. Malam, menene fassarar mafarkin masanin lissafi na awo ko mizani?"
Sharu Gani Annabulis ya ba da amsar wannan fassarar mafarki a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 358, babu nuni, babu da yake magana a kan harfin nuni, yake cewa idan ka yi mafarkin watan masanin lissafi na awo, na mizani ko na sikeli a cikin mafarkinka, lallai mai yiwuwa wani namiji ne za ka haɗu da shi mai yawan ilimi kuma mutumin kirki, mai kula da sunna, ma'ana aiki na Annabi ko maganganunsa, kuma yana da makirci a cikin rayuwarsa, yana da ha'inci, yana da wayo. Saboda mafi yawa masu lissafi to za ka same suna da bala'in wayo, suna da ƙwaƙwalwa, kuma suna da makirci. Saboda duk abin da ake kerawa da lissafi ake kera su, duk abin da ake harbawa da lissafi ake kera su. Kuma zai zama mai cutar jahilai. Duk wanda ya zamanto ya ga ko ya haɗu da wani mutum wanda yake masanin lissafi irin wannan, zai zamanto ya haɗu da wani mutum wanda yake mai damfarar mutane, mai cutar mutane, wanda daga ƙarshe zai ruɗe shi ya gusan mai da dukiyarsa a hannunsa. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.